Jama'ar rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ayi zafi ayi sanyi.
Ai na gaya ma, so nake in rinka oda ana kawo min irin wannan yadukan.
Allah ya shirye ka.
Allah. Tunda dai ka zugo ni. A?
Wallahi da sallama, nan sallama ni wallahi zan ɗinka.
Ai ba na son ina sa kaya ne ana ganin jikina.
Ta tashi. Salamu
Ƙwarai kuwa. Amin wa alaikum salam.
Malam Abu. Ina wunin mu? An yi lafiya. Na ce lafiya yau mai kosai bata fito ba, ko kuma ta zo har ta tashi ta tafi gida?
A bata fito ba, gaba ɗaya bata fito ba.
To lafiya, me ya faru?
To wannan ai ba zan iya sani ba. Ke ya kamata ki je ki bincika.
Kai, ai ka san ita mai kosai haka kawai, ni na rasa kowace iriyar mata ce wannan wallahi. Haka kawai da ranki da lafiyarki amma ki gagara fitowa wurin sana'a, ki je ki zauna a gida ko kuma ki tafi wani abu mara mahimmanci. Allah Malam Habu, yanzu in ka bibiya ba wani abu mai mahimmanci ba ne be ya saka ta bata fito ba yau. Ƙarshen ta wannan kururuwar ta 'yan bokon nan ta karatun nan kawai shine ya ɗauke mata hankali.
Shatu, wace iri ne kuma kururuwan 'yan boko?
Haba don Allah don Annabi, wannan zancen karatun mana, zancen ilimin nan. Kaga ita fa mai kosai ba ta fa karatun nan ba. Babu abin da ta yi, amma ta dage lallai sai 'ya'yanta sun yi karatu. Saboda Allah wannan ai ba daidai ba ne ba ko?
Wai ke Shatu, wa ya gaya miki ba daidai ba ne? Wai ke me yasa duk abin da aka ce miki ilimi da karatu sai kin fito kin yi adawa da shi?
A'a, ni fa ba fa adawa nake yi ba fa. Kawai dai gani ne bai dace a ce an ƙyale 'yan mata suna ta yawo a gari ba, ba a yi musu aure ba. Wani wai da zuman neman ilimi, kaga ai hakan bai yi ba. Ni ba wani adawa nake yi da karatu ba.
Kin ga malama, wannan ra'ayinki ne ba ra'ayinmu ba. Don mu wannan zancen da kika zo da shi ba zai gamsar da mu ba. Dalili kuwa a nan shine abin da muka sani a majalisar nan shine duk wani ɗan adam ya wajabta ya nema wa kansa ilimi.
Ai shi kenan, bari in je dai in duba a gidan nata in ga ko lafiya, me yasa bata fito ba yau.
Da ya fi miki, don mu ba mu da lokacin tsaya sauraron wannan zancen banzan naki.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wato Amadu, ni fa ko ka san me ke bani mamaki ne? Yanayin yadda matan nan take wasu abubuwan, wallahi ina zargin cewa wakili take wa aiki. Dan ka san shi wakili yana ɗaya daga cikin mutanen da ba sa son yara su karatu a wannan garin namu.
Ai ba abun mamaki ba ne.
Wallahi Allah.
Ba abun mamaki ba ne. Amin wa alaikum salam. A'a. Baba, sannu da zuwa. Yawwa. Sannu baba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka zo.
Bismillah baba.
Yawwa. Masha Allah. A gode Amadu. Amadu da Amadu da Sama'ila ko?
Abaidi.
Amsa nunku ne.
Baga shigowa.
Baba, ai mai kosan ne bata fito ba. Bata fito ba.
To, Allah sa dai lafiya.
A lafiya kalau wallahi. Lafiya kalau.
Wai Malam Habu. Ba zan yi shiru ba sai na fara maganan nan. Mai tsakaninku da Shatu da wannan rumfar taka?
Ƙwarai kuwa, ka canka daidai Baba Idi. Ai Baba Idi, tun da ta zo nan gurin kafin ta tafi take ta kushe ga harkar ilimi, ba abin da ya haɗa da ita.
Kai, Allah ya sauke. Amma dai kun ban kunya ma. Gaba ɗayan ku ku bani kunya. To ai abin da yake so ina maka, ita fa har abada magana ta saɓanin alheri ce. To shi za ku tsaya ku dakata ta kuma dan Allah.
Gaskiya ne Baba Idi. Dan ni abin yana bani haushi in ga mutum mai ilimi yana biye mu wa jahili wayar suna exchanging yawu ba, ko kuma wai suna mujadala akan magana. Ai bai dace ba ma.
Kana ji ko Amadu, magana gaskiya ne. Saboda ai su irin wayannan gaba ɗaya da ma ai nisan tsakani ake da su. Saboda me? Saboda ai ba za su taɓa tsaya su faɗi maganar da take tartibiya ta kama ba. Ka fahimce ni ko? Yawwa, sai dai aka san haka.
Allah wadaran naka ya lalace. Ni fa Amadu, na matan nan wallahi ina zargin cewa wakili take wa aiki. Dan ka san shi ne mutumin da baya son ya ga ci gaban karatun yaya mata a wannan garin nan.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Ko ba gaba ne?
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Ai abin da baku sani ba shine aikin ta kenan. Ai mu duk a zaton ma ko kuma ba ma zato ba, muna da tabbacin cewa wakili take wa aiki.
Babu mamaki.
Ka fahimta? Saboda ai idan ka lura za ga an ai wata makarkashiya ce. Ni da yake tunani fa wacce ake yi wa shi bai girma hakimi.
Wallahi ko kar ka daɗa kar ka rage. Maganar kenan. Kuma fa kar ka manta wakili fa ya san alfanun ilimi, ya san mahimmancin ilimin. Kawai yana hakan ne saboda kawai ya kuntata wa mai girman hakimi, ba wani abu ba. Maganar kenan.
Gaskiya ne. Kuma in Allah yadda ba zai nasara ba da abin da yake. Allah yadda.
Amin ya yi ya ƙayyum. Ai bari in gaya ma, watan wakili har yanzu bai janye daga adawar da yake yi ba. In dai aka masa magana ilimi, adawar nan tana nan. Amma dai har yanzu wakili bai sadu da ba. Don yanzu ne ma yake yakar ilimin mata.
Malam Abu, ban tare numfashinka ba, aikin ta kenan fa. Don wannan rashin zuwa extra lesson din da yara suke yi wanda prof suke koyarwa da shi da Iro. Kana gani ka san cewa akwai wata magarƙashiya a ƙasa.
Ai wallahi haka ne, dan ni na ji da kunne na alkawari yake wa iyayen yaran na jari da kuma kayan ɗaki saboda su samu su hana yaran zuwa extra lesson, sai ya musu wannan abin. To me amfanin wannan abin dan Allah?
Dan Allah ka ji wata mugunta. Ka ji wata mugunta dan Allah. To yanzu a nan me hikimar wannan abin?
Babu.
A'a. Kai Allah ya sauke. To yanzu shikenan sai a zama cikin zuwa jahilci kenan.
Wallahi Baba Idi, aiko Allah ya fi shi, dan ba ma shi ba, da shi da ire-irensa, ina mai tabbatar maka Allah ba zai bar su haka ba. In dai wannan ƙudurin suka ce za su a ransu, to wallahi babu inda za su je, kuma ba wata nasara da su samu insha Allah ta'ala.
Amin, amin, amin ya Allah.
Ai bata samu. Wa alaikum salam.
Malam Abu.
Na.
A bani biredi.
To biredi na nawa?
Na 200.
To ina. Yawwa. Yawwa, ga wannan mai laushi ne. To gashi.
Yawwa.
Yawwa, to wannan.
Sai an jima ku.
Yawwa, ki gaida gida. A gaida su.
Wallahi na yi tunanin ba za ka yi mana sallama ba. Da sai na tattara ka na ɗebe ka na watsar da kai kamar kayan wanki.
Malam Habu, wai suka Khadija ba su fito ba ne yau?
Eh, bata fito ba. Bata fito ba yau.
To idan sun fito me za ka yi mata? Ka manta gargaɗin da Nazir ya maka akan yarinyar nan shine baka daddara ba kake sake cusa kanka?
Kai na yi magana da kai ne? Ko dai saboda tsabar sa ido?
A'a, ba magana ce ta sa ido ba. Magana ce ta gaskiya. Kai ka san dawar garin kuma ka san yadda kan uku ba ta jikuwa da Nazir. Na rantse da Allah duka zai maka, kuma ka san kan gurin nan babu wanda zai taka maka birki.
Allah ni na fi ƙarfin wani a garin Kafin Malam ya ce zai buɗe min ido wallahi. Allah na wuce nan. Ku dai da kuke jin tsoron shi ku ji.
Gaskiya fa. Shi sa daga ko umarni na baka cikin rawar kafa kamar ana kaɗa ma ganji kake karɓar umarninsa.
Kai Ahmadu, wallahi na sha tabara na sha yasin. Na rantse da Allah ni na fi ƙarfinsa.
Ai ga mutumin nan. Ankar mutumi na aka ankare mana. Ka daina sakin baki kai tsaye.
Kai bari in gaya maka, ni yayansa Bello shine sa'an yi na wallahi ba shi ba. Mutum dai ya je nan Nijar ya dawo sai za zare muku ido yake yana buɗe muku ido. Shi ɗin me? Ni da na buga da Garba Risho ma yayi ya banni ballantana wani Naziru. Kaji fa? Wai Naziru ya kace wani lagwanin fitila.
Haka ce ko?
Na ce wurin nuna maka asalin kala. Malam Abu, dan Allah dan Annabi ka bashi haƙuri.
Talabi.
Dan Allah ka bashi Dan Allah dan Annabi ka bashi haƙuri.
Wani haƙuri zan bashi? Na zan wani bashi.
Dan Allah ka bashi haƙuri.
Me kace ne? Ka ce ka kai da ka buga da to nake in ga kwarin kashin naka.
Wallahi.
Ba ka ce ka buga da Garbar Sho ba, to ni gas ne. Wallahi. Sani.
Wallahi sai ka baki Malam Abu, dan Allah ka bashi haƙuri. Ya Nazir.
Kar ka riƙe.
Haba Nazir.
Ka bari bayan na
Ya Nasara, dan Allah ka bashi haƙuri.
Ina kai dan Allah, ina kai ka Dan Allah haba dan Allah.
Dan Allah dan Annabi ka bashi haƙuri. Malam Abu, ka bashi haƙuri.
In ce masa me? Dan yana ji.
Ina kai
Dan Allah na Annabi ka bashi haƙuri. Duka na zai kana kan
Na rantse da Allah yayan nan ko.
Ya haƙuri dan Allah. Ina kai ina
Kaga. Yi haƙuri, yi haƙuri.
Yau ina
Tunda har ya san cewar bai kyauta ba. Kai haƙuri.
Za mu haɗu.
Sai ka dawo inda kake.
Za mu haɗu.
Na da ababen mamaki da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.
Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya da ba sa so ai jayayya.